Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da haɗuwa a cikin labaran gidan talabijin na Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin takaddun kuɗi a yau Laraba. Hukumar zaɓe ta Najeriya ta ce dokokin kundin tsarin mulkin ƙasar bai ba su damar ci gaba da yin aikin rijistar kaɗa ƙuri'a ba. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya hannu kan dokar inganta rayuwar masu buƙata ta musamman. Majalisar Dattijai ta yi sammacin ministan kuɗin Najeriya Zainab Shamsuna Ahmad don ta yi musu bayani kan wasu kuɗaɗe kimanin naira biliyan 206. Wata kotun ɗaukaka ƙara mai zaman kanta a jihar Sokoto ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP ta ɗaga game da sauke zaɓen fidda gwanin gwamna da aka gudanar a jihar Zamfara. Masu kallo, yau da yi muna Laraba 29 ga watan Rabiu Thani shekara 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan Nuwamban shekara 2022 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Mubarak Hamza Adam. Shugaban tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin takardun kuɗi a Najeriya. Takardun kuɗin an ƙaddamar da su ne a yau Laraba a taron majalisar zartarwa na ƙasa da ya gudana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kuɗaɗen da aka sabunta sun haɗa da naira 200, naira 500 da kuma naira 1000. Da yake jawabi akan sabunta takardun kuɗin, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce hakan zai taimaka wajen rage raɗaɗin matsi da ake fama da shi tare da kawar da cin hanci da rashawa. Sannan ya ce wannan ƙoƙari zai ƙara haɓaka tattalin arziki da sake ɗaga darajar kuɗaɗen Najeriya a idon duniya. Har ila yau shugaban ƙasar ya ce wannan aiki zai taimaka wa babban bankin ƙasa CBN wajen tabbatar da dokoki da tsare-tsarensa. Sannan ya yi kira ga al'ummar Najeriya da su karɓi wannan sabon tsari na sauya fasalin kuɗin a faɗin ƙasar. A jawabinsa, gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya gargaɗi 'yan Najeriya kan ci gaba da riƙe tsofaffin takardun kuɗaɗen, inda ya ce ranar 31 ga watan Janairu na sabuwar shekarar 2023 ita ce ranar ta ƙarshe da za a daina amfani da tsofaffin kuɗaɗen. Hukumar zaɓe a Najeriya ta ce dokokin kundin tsarin mulkin ƙasar ba su ba ta damar ta ci gaba da yin aikin rijistar kaɗa ƙuri'a ba kafin babban zaɓe na shekarar 2023. A jiya Talata ne dai rahotanni suka ambato cewa wata babbar kotun tarayya a Abuja ta umarci hukumar ta ci gaba da aikin rijistar har zuwa kwana 90 kafin zaɓe. Hukumar ta INEC ta rufe aikin rijistar zaɓen tun a watan Yuli da ya gabata, abin da ya jawo martani da koke-koke daga ƙungiyoyin farar hula cewa za a tauye wa miliyoyin 'yan ƙasa haƙƙinsu. Amma da yake magana ta cikin shirin Politics Today na tashar talabijin ta Channels, kwamishinan wayar da kan masu zaɓe na hukumar ta INEC, Festus Okoye, ya ce hukumar ba ta samu kwafin hukuncin kotun ba. Zuwa yanzu dai kwanaki 93 suka rage a gudanar da zaɓuɓɓuka a Najeriya. Gwamnatin jihar Sokoto ta musanta rahotannin da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar da ke bayyana cewa jihar ita ce tafi kowace talauci a Najeriya. Gwamnatin ta faɗa haka ne a matsayin martani ga rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar kwanan nan, wanda ya nuna jihar Sokoto ce ta fi fama da talauci a ƙasar nan. Gwamnatin jihar ta mayar da martanin ne ta hannun babban sakataren ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasar, Alhaji Arzika Bodinga. Bodinga ya bayyana hakan ne sa'ilin da yake jawabi a wajen wani taron ƙarawa juna sani na yini ɗaya da aka shirya a jihar. A makon da ya gabata ne hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa 'yan Najeriya miliyan 133 ke fama da talauci.
Sannan daga cikin jihohin ƙasar nan, jihar Sokoto ta kere kowace jiha fama da matsanancin talauci. Masu kallo, kar ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na jaridar Matashiya. Haka zalika za ku iya bibiyar mu don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a shafukan sada zumunta na Facebook, Instagram, YouTube da sunan mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter mai suna @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo labaran za su ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya hannu akan dokar inganta rayuwar masu buƙata ta musamman wadda majalisar dokokin jihar ta zartar kwanan nan. Gwamnan ya ce dokar za ta taimaka wajen sanya su cikin tsare-tsaren gwamnati da suka shafi ci gaban ƙasa. Sannan gwamnan ya ƙara da cewa wanzuwar dokar ta inganta rayuwar mutanen za ta ba da damar fito da wannan ɓangare na al'umma da nau'o'in buƙatunsu ta yadda za a shigar da su cikin tsarin gwamnati tare da share musu hawaye. Dokar dai ta yi hani ta hana yi musu kallon ƙasƙanci, sannan ta yi tsari na sauƙaƙa musu rayuwa wajen shige da fice a gine-gine da ma'aikatan gwamnati, ga kuma tanadin da aka yi musu na wani kaso a guraben aiki. Malam Yahaya Suleiman Ibrahim na cikin shugabanni masu buƙata ta musamman a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin jagororinsu a jihar Kano, wanda ya ce suna murna sakamakon sanya hannu a dokar da gwamnan ya yi. Majalisar Dattijai ta yi sammacin ministan kuɗin Najeriya Zainab Shamsuna Ahmad don ta yi musu bayani akan kuɗi kimanin naira biliyan 206 da aka saka a cikin kasafin kuɗin shekarar 2023 na ma'aikatar jin kan wato na ma'aikatar jin kai da kula da walwalar al'umma. Kwamitin ayyuka na musamman na Majalisar Dattijai sun buƙaci ministan ne da ta zo don yi musu bayani akan maƙudan kuɗaɗe da aka sa duk da halin ƙarancin haraji da matsin tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi a wannan lokaci. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa buƙatar gayyatar ministan ta samo asali ne a lokacin kare kuɗin ma'aikatar jinƙai da kula da walwalar al'umma, biyo bayan kasa bayar da sahihin bayani da ministar ma'aikatar Sadiya Umar Farouq ta yi akan kuɗaɗen. Sadiya ta bayyana cewa bata san ta yaya aka yi ma'aikatar kuɗin ta saka kuɗaɗen a cikin kasafin kuɗin ma'aikatar ta a shekara mai kamawa ba. Wata kotun ɗaukaka ƙara mai zaman kanta a wato wata kotun ɗaukaka ƙara mai zamanta a jihar Sokoto ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar game da soke zaɓen fidda gwanin gwamna da aka gudanar a jihar Zamfara. Mai shari'a Shu'aibu Muhammad ya ce ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar PDP ta yi bai da makama, don haka ilahirin alhakin kotun wato ilahirin alƙalan kotun sun amince da tabbatar da hukuncin baya. Sannan alƙalin ya yi ƙarin haske da cewa ɗan takarar jam'iyyar PDP Lawan Dauda Dare bai da hurumin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da a baya ya riga ya amince da shi. Haka zalika kotun ta umarci jam'iyyar PDP ta biya taron naira 100,000 bisa ɓata lokacin kotu. Tun da farko ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Ibrahim Shehu ya ƙalubalanci abokin takararsa Lawal Dare a nasarar da ya yi a zaɓen fidda gwani na gwamna a jihar Zamfara.
Shehu na zargin an yi murɗiya a zaɓen fidda gwanin tare da saba ƙa'idojin zaɓe wanda INEC ta shar'anta. Sai dai ganin bai samu wato sai dai ganin bai gamsu da zaɓen ba, ya tunkari kotun tarayya mai zamanta a Gusau, kuma ta rusa zaɓen tare da ba da umarnin a sake shi cikin kwanaki 14. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daga nan gidan talabijin na mujallar Matashiya. Sai dai a madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni sunana Mubarak Hamza Adam, ni ne na karanta, nake yi wa al'umma masu kallon wannan mujalla, masu kallon wannan gidan talabijin fatan alkhairi da fatan za mu kwana lafiya.